Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
To, za ka faɗa
Ana ta da rigima a masana'antar Kano duba da yadda jaruman suke faɗan waɗansu maganganu a dangane da mawaƙi Hamisu Breaker, wanda za mu iya cewa kamar gugar zana suka yi mai, wanda ake ganin cewa idan dai har hakan ta ci gaba da faruwa, haƙiƙa Breaker zai iya fitowa ya magana, ko da ko bai magana ba, kamar yadda yanzu mutane suka fara magana. Hakika daga masoyansa zuwa waɗanda suke a cikin masana'antar Kannywood ɗin na jiki-jikinsa, to fa za su fito su ma su fara magana akan wannan lamari, duba da yanayin irin tambayar da Hamisu ɗan iya yake yi wa Umar M Sharif na cewa ka yaudari Rakiya Musa. Kaga kenan yana tura saƙon ne kai tsaye zuwa wajen Hamisu Breaker, kuma kaga a matsayinsa na jarumin masana'antar Kannywood bai kamata ya ce haka ba. Duk dai da wannan abin da ake yi, babu wani jarumi da aka ga ko kuma jaruma ta fito ta yi magana a dangane da wannan lamari da yake faruwa. Sai dai shi Hamisu ɗan iyan da aka hango shi tare da Umar M Sharif yana yin wannan magana. Wannan magana ta yi matuƙar ba wa mutane haushi kuma ta yi matuƙar ba mutane mamaki. Da ma kai tsaye ya ji ya ce da Breaker yake, to da abin ya yi sauƙi, amma dai abin ya zama rigima yanzu. Ku biyo mu da subscribe haɗe da ƙararrawa don jin ya ta kasance. Hakika wannan habaici da kuma surukatai da ake yi akan Hamisu Breaker ba wai iya Hamisu ɗan iyan da kuma Umar M Sharif ba ne. Hakika mutane da dama waɗanda suke jaruman masana'antar Kano ɗin da ma waɗanda ba jaruman masana'antar Kano ɗin ba suna ta ƙoƙari wajen ganin cewa sun nuna wa duniya laifin Breaker a dangane da wannan soyayya tashi da Rakiya Musa. Su dai kuma yanzu waɗansu bidiyoyi sun fara bayyanuwa waɗanda suke nuna Rakiya Musa da cewa ba ta da tarbiyya ko kaɗan a cikin waɗannan bidiyoyi. Wanda silar waɗannan bidiyoyi ne ma ya sa mutane suke ganin cewa ai Hamisu Breaker bai kamata a ga laifinsa ba. Duba da yanayin ko da yana nashi ta ƙadaracin a ɓoye, kaga shi a ɓoye yake yi kuma bai fito fili ya bayyana ba. Haka zalika babu wani bidiyo nashi da za a nuna a ce ga wai shi yanda yake iskanci irin na rayuwa wanda yake nuna cewa shi ma fitsararre ne ko makamancin haka. Wanda ita kuma Rakiya Musa an hango ta tana rawar gala, haka zalika tana tattaɓa wani, wanda kuma hakan ba zai yiwu a ce ko kai ne zaka aure ta a ce matarka ce ta wannan abun ba. Duba da yanayin tarihi, idan dai har 'ya'yanka sun taso, dole ne za su ji ciwon wannan abu da ya faru, duba da cewa su mahaifiyarsu ce, kuma dole ne wata ran za su yi faɗa da yara. Wannan faɗa da za su yi, za a iya musu gori a dangane da hakan. Ko ma ba haka ba, matsayinka na jarumi dole ne kana so ka auri wacce hankalinka ya kwanta da ita. Haka zalika ita ma kuma dole ne tana so ta auri wanda hankalinsa ya kwanta da ita, shi yasa ta zaɓi Hamisu Breaker, wanda shi kuma Hamisu Breaker a nasa ɓangaren ko sam hakan ba haka ba ne. Irin wannan hange-hangen da hasashe-hasashen da ake yi sa mutane suka tsawaita wajen zagin Hamisu Breaker, amma dai har yanzu waɗansu daga ciki suna ganin laifin Hamisu Breaker. Ga dai yanayin bidiyon Rakiya Musan da kuma irin abin da Rakiya Musan take aikatawa har ta kai ta kawo jama'a sun gane ko ita wace ce, wajen ganin cewa sun daina ganin.